Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sakinta ya yi ya shiga bas ɗin, gurin wankan ma sai da ya yi ta shiriritar da ita. Ya ce ta wanke can, ya je can, ƙarshe dai shammatar shi ta fita da gudu. Dariyar wautar ta ya yi, ya wanka ya fito, wayan ya ga ɗakin babu kowa. Hakan ya sa shi kintsawa sauri-sauri ganin 12 ta wuce. Gyara gadon shi da suka yamutsa ya yi, nan ya tsinci ribon ɗinta da ya cire. Zulaihat kuwa tana fitowa ta ga 12:09, subhanallahi ta faɗa da sauri ta ɗau hijab ɗinta. Ta zura ta fita da sanda. Ta shiga sashin Amma, tana son shiga ɗaki ta yi wanka ba tare da kowa ya ganta ba. Fitowar Amma kicin kenan ta hango ta tana sanda tana leƙe. Komawa cikin kicin ɗin ta yi don kar ta ba ta kunya. Ta yi hamdala ga Allah sun fara daidaita kansu. Sai da ta shiga ɗaki sannan ta sauke ajiyar zuciya. Wanka ta shiga tana yi tana murmushi ita kaɗai har ta gama. Ta yi wankan tsarki, ta yi alwala, ta fito cikin wasu kayan ta shirya. Ta ɗauko wani hijab ɗin ta aje, kwanciya ta yi ta kasa fitowa. Don kar ta fito Amma ta gan ta canza kaya. Wata irin yunwa ta ji, tana ji kamar ana mata yasa. Fresh milk ta ɗauko ta kwankwaɗa, ta yadda kwalin, sannan ta koma ta kwanta. Amma jin shirin ya yi yawa ya sa ta biyo ta, cewa ta yi wato Zulaihat da ta je kiran yayansu ta tadda bai tashi ba, ita ma kwanciyar ta dawo ta yi. To dole ki tashi ko ki ci abinci tunda ba azumi kike ba. In ya taso shi ya ci nashi. Zulaihat, Zulaihat, na'am Amma. Maza tashi mu je ki ci abinci sai ki koma barcin. Me yasa baki ce min yayan naku ya ƙi tashi ba? Ai da ni sai in taso miki shi. Amma da na je baya jin daɗi ne, amma ya ce ya sha magani. To Allah ya ba shi lafiya. Ya tafiyar taku to? Tana nan insha Allah. Tashi mu je, maza ki ci wani abun. Ba musu ta bi ta sosai ta ci abincin, Amma na ta nazarin ta, gaba ɗaya yanzu ta canza. Wani irin ci take kamar gara. To Allah dai ya inganta. Dole ta ja wa Akif kunne ya bi ta a hankali. Kar ya ce zai dinga gwada mata ƙarfi, in ba haka ba su rasa abin da ke cikinta. Bayan ta gama ci da daɗewa Akif ya shigo suka gaisa da Amma, don yau ciwo bai ba shi damar zuwa gaishe ta ba. Ya jiki ta mai ya amsa da jiki alhamdulillah, ta ce masha Allah, yanzu ina za ku fara zuwa a ƙasa irin ta China? Wallahi ni ma ban sani ba. Amma haka za mu je mu duba ko Allah zai sa a dace. To Allah ya sa a dace ɗin, amin. Na ce ba, ina so ka kula da yarinyar nan sosai inda hali. Kar ka bari ta ringa yin abin da zai galabaitar da ita. Ni da so samu ne ma kar ta dinga fita neman ‘yar uwar kai ka ji. Amma ke ma kin san ai ba za ta yarda ba eh. Amma akwai dalilin da ya sa nake so mu yi hakan. Why not? Ka ɗau detective ya yi muku aikin, sai ka ce mata ba sai kun je ba. Za ka iya mata wayo ka ce ba ka son Zinat ta san kuna neman ta. Ta gudu, gwara ku bari a gano inda take sai ka mata dirar mikiya. Zuwa wata 2 haka ko 3 sai ka bar ta ku fara neman tare, shi ma na hankali. Shi kenan Amma, insha Allahu hakan za a yi. Ka kula da cin abincinta da kyau, sannan don Allah komai a yi shi na hankali. Ba a ce za a nuna ƙarfi ba, yin hakan kuskure ne babba. Kuma ina kyautata zaton tana da shigar ciki, ka ga kuskure ƙarami zai iya ja a rasa shi. Wanda ba ma fatan hakan, amma fa hasashena ne, ban tabbatar ba. Kuma ban ce ka faɗa mata ba, don shi ciki yana da sammatsi. Ko da ka tabbatar akwai shi, kar ka yi saurin faɗa mata saboda za ta iya fara laulayi. Ba kowane ciki ke son surutu ba, wani surutun ke sa shi kwantar da mutum. Farin ciki ne kwance a fuskar Akif, ya rasa me zai yi ko me zai ce. Ƙwaƙwalwar shi ta tsaya cak, abin da ya bisa kuskure Allah ya mai kyauta. Wallahi ba don yana jin kunyar Amma ba, rawa zai tashi ya taka ya gode wa Ubangijin shi. Amma kuwa jin ya yi shiru ta ce kai, ba na fa son shirme, kar ka ce min ba ka fatan Allah ya baka haihuwa yanzu. Kai ma shashancin Nasir za ka yi? Allah ya ringa baka kana butulce mai don tsabar shirme? Subhanallah, haba Amma. Ta yaya tunanina da Nasir zai zama ɗaya? To ai gara dai in ji, don ni ba zan lamunci shashanci ba.
So nake in ga jikoki kaca-kaca a gabana, duk inda na juya a ce wannan jinina ne. Insha Allah Amma. Maza je ka ka duba ta. Allah ya muku albarka. Amin amin. Mun gode. Da sallama ya shigo ɗaki, ya shigo daga bakin ƙofa ya tsaya ya tokare ƙafar shi ɗaya a jikin bango ɗaya na ƙasa. Ya haɗe hannuwan shi a ƙirji yana kallon ta. Rarraba ido ta fara yi. Jin bai ce komai ba ya sa ta saci kallon shi, wani annuri ta gani a fuskar shi. Murmushi ɗauke a fuskar shi, shagala ta yi da kallon shi don wani irin kyau ta ga ya mata. Ji take kamar ta je ta rungume shi. Ɗaga mata gira ɗaya ya ce, "Kallon fa." Saurin rufe ido ta yi da tafin hannunta tana leƙen shi ta lungun hannun. Kawai nishaɗi take ba shi a karon farko tsawon zaman da ya yi da ita. Kawai gani ya yi ya buɗe mata hannu alamar ta zo gare shi. Maƙale kafaɗa ta yi ta juya mai baya. "Zan fita in dawo," ya faɗa yana sauke ƙafar shi da ke jikin bango. "Yaya, yaushe har ka fita ka dawo?" "Dole zan fita." "Me yasa?" "Ban da abokin hira." "Amma fa?" "Ita ta ce in zo nan, ke kuma kin nuna ba kya buƙata ta." "Ni dai ban ce ba. Amma ai haka kika nuna min." "Yaushe?" "Ko ma yaushe, ba gaskiya ba ne. Ƙarya nake kenan. Ni fa wallahi ban ce ba." "To me kika ce?" "Yaya, lokaci ya kusa fa, ka zo mu tafi kawai." Ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaga akwatin da ya ci uban kaya. "Ke ke ke, dakata, kar ki min asara." Kwaɓa fuska ta yi don har ga Allah ta tsorata da yadda ya faɗi ke ɗin. Cikin ɗaga murya, "Yaya, ban gane ba, asarar me zan maka?" Ta faɗa tana duddubawa ko wani abu ke gurin, amma wayan bata ga komai ba. "Asarar me? Bar akwatin, zan ɗauka." "Mm, da ai ba ɗaukar min kake ba, don haka ka bar shi, da kaina yanzun ma zan ɗauka." "Da kika ce, da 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 yanzun ba ɗaya ba ne ba ko?" Sunkuyar da kai ta yi ta ce, "Na ce ka bar shi, na yi wa Amma alƙawarin kula da ke fiye da yadda zan kula da kaina. Ina zuwa yanzun zan dawo. Yaya, lokaci zai ƙure, don't worry, ba daɗewa zan yi ba." Kamfanin da Anty Murja ke kula da shi ya nufa, ofis ɗinta ya shiga da sallama. "Oyoyo auta, sorry yau ban duba ka ba, na fito ko? Na san akwai dalilin da ya hana mai ƙarfi." "Gaskiya ne, makara ne yau kuma ina da meeting. Sanda na tashi lokaci ya ƙure, dole ne komai cikin gaggawa na fito." "Sannu my world. Yauwa, to yaya, meye labari?" "Akwai mai daɗi sosai, amma sai kin ban tukuici." "Ok, me kake so?" Ba zan zaɓa yanzun ba. "To ba ka da damuwa insha Allah. Yanzun dai faɗa min, na ƙosa in ji." "Ok, in tambaye ki?" "Ni dai ka faɗa min first." "A'a, ai amsar tambayar ta shafi albishir ɗin." "Ok, to ina jin ka. Meye burinki a kaina as in fatan da kike min, ko in ce something that you cannot wait to see?" Auta, duk duniya yanzu ban jin akwai abin da nake son gani kamar ɗanka. That is something I cannot wait to see. Really sure. My mistake grant you that wish. Kuskure na ya biya miki buƙatarki. Me kake nufi, da gaske za ka zama uba? Kai, alhamdulillah. Gaskiya I'm so happy. Ta faɗa tana rungume shi. Gaskiya dai wannan albishir ne ka min da ya ci kowace irin kyauta. Ok, ba zan manta da hakan ba. Kuma ita mai cikin ba ta san da shi ba. Ba zan faɗa mata ba saboda ban son shirme. Zan fi so in yayi ƙwari ta sani. Eh, hakan ma ya yi. Yaushe ne tafiyar taku? Nan da 5 za mu yi boarding. Ok. To maza ka koma, ka ga yanzu 10 minutes to 4. Ok sister, are you really happy? Wani irin question ne wannan auta? Da wani ne ya min tambayar nan ba zan ƙyale shi ba wallahi. "Sorry," ya ce yana riƙe kunne. Gani ne har yau ba kya son uwar bebin. Kai yaushe ka fara son ta? Tunda Amma ta ce min tana da ciki. Wata dariya Anty Murja ta yi ta ce, yaya kake so, ‘ya'yan kake so ba ita ba. Ni ma kuma haka. ‘Ya'ya dai jininka ne, ko daga tulu aka ciro uwarsu. Bai dame ni ba, babu wanda zai kai ni son su a duniya, amma uwarsu ba na jin zan so ta. Ko gaba, don ba ta yi min ba. Ok sister. 10 minutes ɗin ta cika, bari in wuce. Rako shi tai tana ba shi sallafin ya kula da unborn please, kar ya yadda a bar unborn da yunwa. My world, tun yanzu kin fara nuna son kai da in zan yi tafiya Da in zan yi tafiya ni kike wa kashedi nan, amma yanzu kin manta da ni, kina ta wanda ko rai ba a busa masa ba. Sorry, ka kula min da kanka. Ta faɗa tana yamutsa mai gashi. I will love you, bye. Love you too. Sai da ta ga tafiyar shi ta dawo ofis, ba yadda ta iya da shi tunda ya zo mata da batun zuwa China. Ta nuna ba ta amince ba. Hannunta ya kama yana faɗin, "My world, please ki fahimce ni. In miki bayani, duk abin da ya faru misunderstanding ne, kuma ke kanki kin faɗa. Daman zai iya yiwuwa laifin ba nata ba ne, amma sai sarƙaƙiya ta yi ta sawa muna zargin ta, muka yi ta ɗaukan alhakinta. To ta ina muka ɗau alhakinta? Wani ya ce su ɓoye abin da ya faru? Da ba su ɓoye ba da ba a ɗauko musu bincike ba, balle su binciko abin da muka gani, kuma ba mu muka sa ta yi ta abubuwa a kan gaɓa ba. Yanzu dai sister, ni har ga Allah ya wuce a gurina. Ke ma kuma ina so ya wuce a gurinki, to don me ka ƙi sakinta? Yanda ba zan iya bijire miki ba, haka ba zan iya bijirewa Hamma da Amma ba. Kin san duk duniya ba ni da tamkar ku. Auta, ko dai ka fara son ta ne? Wallahi ko ɗaya ba na jin ta a cikin zuciyata. Kawai dai zan yi biyayya ne. To na san ko me zan ce ba canza ra'ayi za ka yi ba, sai dai fa ba zan fasa tsanar yarinyar nan ba. Bai kula ta ba ya kawo wani zancen, amma yau sai ga shi wai yarinyar nan cikin ɗan uwanta take da shi. Ta so a ce matar da take so ya aura da sun ga gata a duniya, amma yanzu dole ta ringa ja baya. Amma da Nadiya sun rako su har airport. Nadiya na ta zumbura baki ita ma za ta bi su. Babu wanda ya kula ta har aka fara sanar da jirgi zai tashi. Sallama suka yi musu suka wuce, su kuma suka koma gida. Tunda suka iso suke barcin gajiya bayan uban diramar da suka kwasa da ita akan lalle lalle ba za ta huta ba, za ta fita neman Zinat. Ya lallashin duniya ta tubure, don haka ya ce wallahi in har ta sake mai maganar fita ba ta kwanta ta huta ba, to next ticket zai siya su koma Najeriya, in kuma tana ganin wasa ne kar ta kwanta. Sun riga sun biya bashin sallolinsu duka, dole ta shiga ta yi wanka, tana fitowa ta ga rigar bacci a kan gado. Ƙin ɗauka ta yi ta nufi durowa don ɗaukowa a cikin akwatin da ta ji a rufe. Ɗaga rigar ta yi ta ga ba laifi za ta iya sawa, leƙawa ta yi ta gan shi a doguwar kujera kwance yana waya. Haka nan ta ji tana son ta san da wa yake waya yake nishaɗi haka. Ƙila no, no, ba zai yiwu ba. Ba ta taɓa jin shi yana waya da wata mace ba da sunan soyayya. Jin ya furta "Ah haba my world" ya sa ta zumbura baki ta bar gurin. Sai kuma ta kwaɓe bakin ta sa rigarta ta feshe jikinta da turare. Tana dariyar mugunta ƙasa-ƙasa, sai da ta karkaɗe gadon kafin ta kwanta, gani take ya gama shiga haƙƙinta. Ƙila da yanzun ta ga ‘yar uwarta. Na ce chai, Zulaihat ce miki aka yi China Zulakif Mansion ce da za ki gano wanda ke ciki da kin shiga? Da yake akwai gajiya tare da ita, ga rashin barcin kwana 2, tuni ɓarawon ya ɗauke ta ya yi gaba da ita. Akif ko yana kallon ta sanda ta leƙo ta tsaya, ya so kuma ya nuna mata ya ganta, sai ya ce bari ya ga gudun ruwanta. Ganin ta koma ciki ya sa shi ma Anty Murja sallama don ya ɗan kwanta shi ma ya huta. Da sanda ya shigo ɗakin ya shige bayi wanka ya shi ma ya saka shirt kawai da singlet, kan gadon ya nufa ya kwanta. Yana rungumo ta jikin shi, Allah ya sani banda ya san akwai gajiya jikinta da babu abin da zai hana shi more ta. Da ƙyar ya lallashi kanshi ya kwanta. Rungume da ita har barci ya ɗauke shi. Zulaiha ce ta tashi a gigice, ji take cikinta kamar an yi mata yasa. Ganin shi ta yi ya kanannaɗe ta kamar za ta gudu. Ta yi mamakin ya aka yi ya zo ya kwanta cikin ɗakin. Don ita ta ɗauka da a kan kujera zai kwana a falo. Sauka ta ta fara laluben abin da za ta ci, tunda ta fara ƙoƙarin cire jikinta a nashi ya farka, sai dai bai buɗe ido ba. Don ya san za ta iya jin kunya. Ganin ta buɗe firij ɗin ɗakin ta ga ba komai, ta nufi falo da sauri ta duba firij ɗin, shi ma ba komai sai ruwa. Zama ta yi ta haɗa kai da gwiwa tana hawaye don ji take kamar za a tsitstsinke mata ‘yan hanji. Yana daga kwance ya kira customer service ya ce yana buƙatar fresh milk da abincin da suke da shi da gaggawa. Saukowa ya yi nufo falon. Drama queen. Ya dai? Kin yi missing Amma ne kike kuka? Ya faɗa yana ɗaga ta daga dunƙulewar da ta yi. Zo ki faɗa min me ke damun ki.
Zama ya kwantar da ita akan ƙafar shi yana shafa bayanta a hankali, ita dai hawaye kawai take. Dan azabar yunwa ko fahimtarsa ba yi take ba. Kusan minti 5 sai ga knocking, tashi ya kwantar da ita a fulo. Ya je ya karɓo abincin, aje mata ya yi a gabanta yana faɗin, "Bismillah in za ki iya ci." Babu batun wanke hannu ko cokali, abincin da ta sani ne ko wanda bata sani ba, kawai ita dai burinta ta ji saukar wani abu a cikin cikinta. Da haka yana ajiyewa ta sa hannu ta fara ci, sanda ya mata bismillah tuni ta yi nisa da ci. Dariya ta bashi, ta bashi kuma tausayi, duk yadda take wa abinci yanga a ce yau ita ke kuka kan abinci, kuma ko rantsuwa ya yi ya san ba zai yi kafara ba. Yau ta fara ganin wannan abincin a zahiri, amma tas ta cinye shi, sai kuma ta kalli Akif ta sunkuyar da kai, tunawa da shi ya yi odar abincin, ga shi ta cinye duka. Bata rage mai ba. "Kin ƙoshi ko a ƙaro?" Girgiza kai kawai ta yi, hakan ya sa shi cewa, "Madara fa?" "Zan ɗan sha kaɗan." Ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba, miƙa mata ya yi ta sha. Ya fi rabi kafin ta ji ta full tank, ta rufe sauran ta ajiye mai tana faɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.